Jama'a, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kano da haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Yau da wannan tasha tana ɗauke da labari ne a dangane da manyan jaruman nan guda uku, wato Maryam Yahaya da kuma Momee Gombe da Minal Ahmed, yayin da muka hango hotunan su suna sheƙe ayarsu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma me yake faruwa, sai ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran masu ingantarwa. Babu shakka manya-manyan jaruman masana'antar Kano da wato Maryam Yahaya da kuma Momee Gombe da Minal Ahmad su samu damar tafiya Dubai, yayin da muka hango hotunan su suna shaƙatawa a cikin ƙasar ta Dubai, yayin da suke al'amuransu na yau da kullum kamar yadda suka saba a ƙasa Najeriya. Kai ka ce ma kamar a can ne aka haife su, domin ko a ƙasa Najeriya ba lallai suna irin abin da suke yi yanzu yadda muka hango a Dubai ɗin ba. Babu shakka waɗannan jarumai jarumai ne waɗanda suka shahara wajen acting, duba da yanayi yanzu haka a cikin masana'antar Kannywood ɗin, inda an yi maganar waɗanda suka iya acting, suka ƙware acting, za a ce da kai babu sama da su. Waɗannan jarumai sun yi shura wajen ɓangaren kawo wa Kannywood gudunmuwa. Haka zalika waɗannan jarumai jarumai ne da yanzu haka idan babu su a cikin masana'antar Kannywood, babu shakka masana'antar za ta samu tasgaro. Duba da yanayin yadda suke kawo wa masana'antar gudunmowa, suke kuma taimaka mata da ƙarfinsu, haka zalika da abin da suka samu. Babu shakka waɗannan jarumai sun yi suna kuma sun yi shura, kuma ko ina an san su, duba da yanayin yanzu haka duniya idan ka ambaci Momee Gombe kai tsaye mutane za su gaya ma ga asalinta ma ga kuma labarinta, saboda bibiyar da suke mata masoyan nata ne yau da kullum. Haka zalika ita kanta Maryam Yahaya din, idan ka aje Momi Gomben a gefe ka ɗauko ta, ita kanta jaruma ce wacce yanzu haka ta yi suna kuma ta shahara a cikin masana'antar ta Kannywood. Kuma yanzu haka idan ka ɗauko labarinta ita ma da tarihinta da komai, zaka ji mutane ragai-ragai a bakin su. Haka zalika har da irin fina-finan da ta shura a cikin su, fina-finan da ta ƙware kuma fina-finan da ta yi aiki mai kyau a ciki, zaka ji mutane suna lissafo ma yanayin yawan fina-finan. Ita kanta Momi Gomban haka zaka ji ana lissafo ma yanayin waƙoƙin da ta hau da jarumai. Ita ma kuma Maryam Yahaya din haka, duba da cewa ga baki ɗaya suna yi, suna acting ɗin fina-finai, haka zalika suna hawa waƙoƙi, wato dai su ma suna mamin. Haka zalika ita kanta Minal Ahmad ɗin, idan ka ajiye su ka ɗauko ta, ita kanta jaruma ce wacce Izzar So ya ɗaga ta, duba da yanayin ƙwarewarta acting har ta kai ta kawo yanzu haka ita ma Minal Ahmad ɗin ana jera ta a cikin manyan sahun manyan jarumai na masana'antar ta Kano, duba da yanayin ƙwarewarta da kuma ƙwazonta, haka zalika da basirarta, duba da yanayin kuma yanayin yadda take da kwarjini a idon mutane. Ita kanta idan ka ɗauko labarinta, to babu shakka wasu daga cikin masoyanta waɗanda suke bibiyarta za su baka labarinta tun daga A har Z. To a yanzu haka dai babu shakka waɗannan manyan jarumai na masana'antar ta Kano da yanzu haka suna ƙasar Dubai, yayin da suke ci gaba da kodumo, suke ci gaba da sheƙe ayarsu, suke ci gaba da shaƙatawarsu, duba da yanayin aiki dama idan ka ɗan yi shi da yawa to kana so ka samu refresh, wato kana so ka samu inda zaka je domin ka tsira ka fake, kai ma ka ɗan tsira da rayuwarka, ka ɗan hucewa ranka, ka ɗan hucewa zuciyarka, duba da yanayin wahalhalun da ka sha a baya. Tunda dai ka samu dama kuma to bari ka dama. To su ma da irin wannan damar suka yi amfani har ta kai su ga sun je ƙasar waje, yayin da yanzu haka suke shaƙatawa kuma suke hutawa, duba da yanayin cewa dama jarumai ne waɗanda suke a waye, babu wani abu da zai masu laya ko da a ƙasar Dubai ɗin. Jarumai ne waɗanda suke cin karensu ba babbaka a ƙasar Dubai. Dama na gaya muku su kansu wayayyu ne, to don haka babu abin da zai masu laya a cikin ƙasar ta Dubai, kuma za su ci gaba da shakatawarsu har ya zuwa lokacin dawowarsu. Mu dai fatan mu a nan Allah ya dawo da su lafiya. Masu sauraron mu na yau da kullum, shin za ku iya masa addu'a kan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙara ɗaukaka ya kuma dawo da su lafiya? Muna jiran ra'ayoyinku ta comment da kuma liking. Mun gode. MDTV Hausa ta ku ce, ta mu ce, ta masu sauraron mu ce na yau da kullum.